A zaunen ma dariya ya ci gaba da yi sosai saboda maganar ta Hajiya Kaka ba ƙaramin bashi dariya ta yi ba. Dariya sosai Bilal yake yi, irin dariyar nan ta ƙeta wadda take nuna mutum na cikin nishaɗi. Bayan ya kammala dariyar tasa tare da numfasawa, Bilkisu ce ta karɓi wayar da take hannunsa.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bayan sun gama girka abincin ne, Samira ta cire hijabin Bilkisu tana faɗin, "Matar liman, cire hijabin a ci abinci." Dukkaninsu suka yi dariya baki ɗaya, abincin suka ci sosai, ita kanta Bilkisu ta yi mamakin yawan abincin da suka cinye. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 90. Bayan sun gama cin abincin, a nan suka yi sallah azahar. Daga bisani Nata ta ce za ta tafi domin tana so ta je ta shirya ta tafi Islamiyya. Hakan ne ya sanya Bilkisu ta ce to ita ma bari ta bi ta, yayin da Samira ta ce wa Bilkisu, "To don Allah kafin ki tafi ina son zan yi magana da ke." Bilkisu dai da tunanin wace magana Samira take buƙatar yi da ita ta shiga gida. Kai tsaye tana shiga cikin gidan ɗakin Hajiya Kaka ta wuce. Ta kuma ci gaba da yin saƙe-saƙe a cikin zuciyarta domin bata san wace magana Samiran take buƙatar su yi da ita ba. Lokacin da ta shiga ta tarar da Bilal a zaune yana cin abinci. Ta zauna a kusa da Bilal ɗin bayan ta yi loma ɗaya a cikin abincin da yake ci. Bayan ta zauna ta mayar da hankalinta a kan labarin da Hajiya Kaka take bayarwa. Mu dai kaga a lokacinmu lokacin da idan za mu fita roƙon ruwa, maza sai su sanya kayan mata, mata kuma su sanya kayan maza. Sai mu ɗauki sanduna da kuma fatanya da duk wani abu na aikin gona. Bilal ya shiga jinjina kai alamun gamsuwa yayin da ita kuma Bilkisu ta tsare Hajiya Kaka da idanu tana kallonta. Ganin yadda suka natsu tamkar waɗanda suka hawo sahun sallah ya sanya sai Hajiya Kaka ta ɗora da faɗin, "Sai mu riƙa bin ƙauyuka ƙauyuka muna waƙa." Ya waƙar take? Bilkisu ta yi carab ta tambayi Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta karkace kai bayan ta gyara murya ta fara rera waƙa. Diyam Haliru diyam Miyara. Dakata Hajiya Kaka, Bilkisu ta faɗa cikin raha. Daga jin wannan waƙar za ta yi daɗi, faɗa min amshinta in riƙa yi miki. Wai an yaba wa kaza miƙa ta ce ga cinya. Cikin jin daɗi Hajiya Kaka ta ce, "Haliru za ki ringa faɗi." To mu je, cewar Bilkisu ta faɗa a daidai lokacin da take miƙewa daga kwanciyar da ta yi tana tashi zaune saboda tsantsar dariyar da take yi. Diyam Haliru diyam Miyara. Haliru ka ba mu ruwa mu sha. Haliru, cewar Bilkisu ta faɗa tana tafi. Dawa ta yaushi, Haliru ka ba ta ruwa ta sha. Haliru, Bilkisu ta sake maimaitawa. Haka dai suka ci gaba da rera waƙar su cikin nishaɗi. Har zuwa lokacin da Hajiya Kaka ta kai ƙarshen waƙar. Rab-rab ji kake yi tafi na tashi. Bilal ne yake tafa masu tare da nishaɗi da dariya, ya ce masu, "Gaskiya waƙar nan ta matuƙar daɗi. Ina so a maimaita wannan waƙar a studio, mu je a bugo ta, ni zan biya kuɗin." Ya yi maganar haɗe da miƙewa tsaye tare da zaro wayarsa daga cikin aljihu, yayin da ya shiga yi wa Hajiya Kaka bidiyo. Ita kuwa Hajiya Kaka da bata san halin da ake ciki ba, bata ma san me ake yi ba. Daɗi ne kawai ya kashe ta domin kuwa yau ta yi abin da har Bilal sai da ya yaba mata. Wannan dalili ne sanya ta ta kuma gyara muryarta sannan ta ci gaba da rero waƙarta, ita kuwa Bilkisu na famar yi mata amshi. Shi kuma Bilal yana yi musu bidiyo. Bayan ta kai ƙarshen waƙar ne Sai Bilkisu ta tambaya tare da faɗin, "To kuma Hajiya, ana yin ruwan?" Cikin nuna tabbas da gamsuwa Hajiya Kaka ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, domin shakaf muke dawowa gida." Shi kuwa Bilal dariya yi kafin ya ce, "Allah mai mutane da yawa. Wai Hajiya Kaka, wane ne Halirun nan ne?" Bilal ya tambaye ta tare da tsare ta da idanuwa. Harara Hajiya Kaka ta galla masa kafin ta ce masa, "Ubanka ne." Bilal ya tuntsire da dariya kafin ya koma ya zauna daga inda ya miƙe. A zaunen ma dariya ya ci gaba da yi sosai saboda maganar ta Hajiya Kaka ba ƙaramin bashi dariya ta yi ba. Dariya sosai Bilal yake yi, irin dariyar nan ta ƙeta wadda take nuna mutum na cikin nishaɗi. Bayan ya kammala dariyar tasa tare da numfasawa, Bilkisu ce ta karɓi wayar da take hannunsa domin ta ga bidiyon da ya musu. Kunna bidiyon Bilkisu ta yi tana kallo.
Zuwa garina domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
Sashen hotuna Bilkisu ta shiga tana duba ɗinkunan da Bilal ya yi, kafin ta ga wata riga wadda ta burge ta sosai. "Bilal, wannan style ɗin ya yi min matuƙar kyau. Wannan fa ta kai nawa?" Bilal ya kalli ta tare da duba hotunan. Ya ce, "Wannan wata yarinyar wani ɗan majalisa ce ta kawo min wannan ɗinkin. Yanzu haka ta kawo min kusan kimanin guda 20, ta ce in yi mata. Gaskiya wannan rigar ta yi matuƙar yi min kyau, ni ma za ka yi min irinta." Taɓe baki Hajiya Kaka ta yi kafin ta ce, "Shi Bilal ɗin har wani iya ɗinki ya yi da har ake kawo masa ɗinkuna? Nan fa na bashi ɗinkin rigata. Ya ɓata min atamfata ga baki ɗaya, ya min wata jaka-jaka a jiki." Bilkisu ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta dubi Bilal ta ce masa, "Wane irin ɗinki kai mata Bilal, me yasa ka ɓata mata riga?" Bilal ya yi dariya kafin ya ce mata, "Breast cup fa na yi mata." Bilkisu ta zaro idanu haɗe da ƙyalƙyalewa da dariya kafin ta ce, "Haba kai kuwa, breast cup kuma?" Bilal ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya sake ci gaba da faɗin cewa, "Eh wallahi, dan ni da har da siket ma zan yi mata." Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya kafin daga bisani Hajiya Kaka ta katse firar tasu tare da dariyar tasu ta hanyar tambayar, "Me ya ce uwa, wai buje zai yi miki?" Bilkisu ta amsa mata tambayar tata cikin dariya. Hajiya Kaka ta dubi Bilal tare da faɗan, "Tashi ka fice min daga ɗaki, ni za ka yi wa buje?" Hajiya Kaka ta yi maganar tana dukan Bilal ɗin da fulan kujerar. Hakan ne ya sanya Bilal ɗin tashi ya fita daga ɗakin a guje yana ƙyalƙyala dariya. Bilkisu ta bi bayansa ita ma hannunta riƙe da wayar ta Bilal, tana bin shi tana dariya. Daga can cikin falon mama ke hango su, kasancewar ƙofar falon a buɗe take. Wani irin daɗi da nishaɗi take ji yana ratsa mata dukkanin ilahirin sassan jikinta. Kasancewar musamman yadda ya kasance a yanzu, Bilkisu tana ɗakinta, Natu kuma an kawo kuɗin aurenta. Bilal kan masha Allah kullum ƙara zama saurayi yake yi, sai dai babu jiki, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa kyakkyawa ne. Fari ne kuma ga kyakkyawar fuska da Allah ya wadata shi da ita, wadda take ɗauke da dogon hanci da ɗan ƙaramin baki mai siraran labba, ga kuma gashin baki wanda yake ɗauke da shi wanda kullum yake faman kashe masa kuɗi. Abu mafi jin daɗi kuma mafi birgewa shine yadda Bilal ɗin ya kasance yana da abin yi. Kullum yana cikin hanyar modernizing ɗin kayan sana'arsa na ɗinki. Gwarzo ne shi wajen sabinta sana'arsa.
Ta bar ni babu dama. Ko ba
Ya ƙara faɗaɗa gurin haɗi da zuba masa yara, sannan kuma yana da wani shago na musamman wanda ake ɗaukar hotuna na zamani. Bayan haka Bilal yana da gurin da suke ɗinka kaya wanda suke bayar da su haya domin ɗaukar hotuna ko kuma taron biki ko kuma taron suna ko zagayowar ranar haihuwa. Sannan kuma akwai ɗinkakkun kaya na maza waɗanda suke na shiga taro. Shagon Bilal dai abin sai wanda ya gani. Shi yasa kullum Bilal cikin shigowar kuɗi yake, baya ɗora wa kowa hidimarsa, shi yake biyan kuɗin makarantarsa, hatta wasu hidimomi na cikin gidansu ma Bilal ɗin shine yake yi. Mama tana hangensa ya fice tare da barin gidan. Ita kuma Bilkisu ta yo ɗakin mama har zuwa wannan lokacin ɗauke da sauran dariya a bakinta. Kan doguwar kujera ta faɗa tare da zama. Bayan ta zauna ne kuma ta ƙara sakin dariya mai sauti. Har yanzu maganar Bilal ta zai yi wa Hajiya Kaka siket ita ce ta ƙara bata dariya. Kawai hango Hajiya Kaka take yi cikin siket. Ina ruwan Badariya? Lallai za a ga tafiya, cewar Bilkisu ta faɗa a cikin zuciyarta. Da zanin maya aka ƙarasa barantana kuma a cikin siket. Mama ce ta katse mata dariyar tata ta hanyar faɗin, "Kun raina Hajiya Kaka."
Ganinta kuke yi tamkar ƙawarku, kuma ta bakin nata ita ce ta haifo ubanku. Bilkisu ta miƙe zaune haɗe da rage sautin dariyar tata, sannan ta ci gaba da faɗin, wallahi mama, Bilal ne ya bani dariya, wai zai yi wa Hajiya siket har ma da rantsuwarsa. Mama ta ɗan dara kaɗan kafin ta ce, wulaƙanci ne kawai irin nasa. Yana sane mata breast cup ɗin. Aiko yana shan surutu domin kowa ya zo Hajiya Kaka sai ta ɗauko rigar ta nuna masa. Ɗago rigar take yi ta riƙa nuna mutane, wai Bilal ya yi mata wata jaka-jaka a jikin rigarta sai ya biya ta a tamfarta. Bilkisu ta kuma tuntsirewa da dariya tare da faɗin wai jaka-jaka. Cikin dariya mama ta ce, ga abinci can a kan dining, ki je ki ɗauka ki ci. Wajen abincin Bilkisu ta kalla kafin ta ce, yanzu dai na ƙoshi, amma zuwa anjima watakila ina iya ci. Na ci abinci a gidan Anti Samira. Mama ta gyara zamanta sosai ta fuskanci Bilkisu tare da faɗin, kina jina ko? Bata bari ta amsa mata ba ta ɗora da faɗin, duk wani abu marar daɗi da ya faru tsakaninki da Samira ki juya masa baya. Kar ki bari in ji wata matsala ta taso a tsakaninku da ke da ita daga ɓangarenki, don Allah kar ki bani kunya. Bilkisu ta jinjina kanta alamun gamsuwa yayin da mama ta ɗora da yi mata nasiha da kuma faɗa akan zaman aure. Misalin ƙarfe 5 saura ta ji hon ɗin Aliyu, wannan ya tabbatar mata da cewa ba zai shigo gidan ba. Da haka Bilkisu ta miƙe tana faɗin, zan je wajen Anti Samira, ta ce min don Allah kafin in tafi in je wurinta, tana son magana da ni. To, mama ta amsa mata, sannan ta ɗora da faɗin, Aliyun ba zai shigo ba ne? Wallahi ban sani ba, Bilkisu ta amsa mata. Murmushi kawai mama ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hakan ne ya sanya Bilkisu wucewa ta nufi gidan Samira. Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne a kan tashoshinmu guda biyu, wato Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu amfani da manhajar Audiomack kuwa za su iya bibiyar mu a wannan shafi. Za kuma ku iya ci gaba da kasancewa tare da mu. Sunana Musahil. Na kasance ni ne babba a gidanmu. Idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayyi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu babu wanda nake son farantawa sama da Asma.
Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon kai.
To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.